Ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta ruf a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan ne ma yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma, wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta kulle-kulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa. Kullum cikin shiri suke da kulle-kullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka-duka a nan sharshin nan mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, mu huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta ruf a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan ne ma yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma, wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta ƙulle-ƙulle Tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa, kullum cikin shiri suke da ƙulle-ƙullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka-duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. Su Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. Su Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala, duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta ƙulle-ƙulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa, kullum cikin shiri suke da ƙulle-ƙullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Duka-duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki ya addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta ƙulle-ƙulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa, kullum cikin shiri suke da ƙulle-ƙullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka-duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki ya addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba.
Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta ruf a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma, wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta kulle-kulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa. Kullum cikin shiri suke da kulle-kullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka-duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, mu huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta ruf a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma, wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta kulle-kulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa. Kullum cikin shiri suke.
Da ƙulle-ƙullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka-duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala, duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma, wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta kulle-kulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa, kullum cikin shiri suke da kulle-kullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka-duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, huta lafiya.
Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan ne ma yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta ƙulle-ƙulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa, kullum cikin shiri suke da ƙulle-ƙullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka-duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan ne ma yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki.
Duk abin da mai girma Matawalle ya tara, hakan ne ma yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma, wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta kulle-kulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa. Kullum cikin shiri suke da kulle-kullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka-duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan ne ma yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma, wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta kulle-kulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa. Kullum cikin shiri suke da kulle-kullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Duka duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala, duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma, wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta kulle-kulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa, kullum cikin shiri suke da kulle-kullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka-duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba.
Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta ruf a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala duba da yanayi na mahaifinta da kuma alkawarin da ta ɗauka a kan cewa za ta auri Al'amin, duk da kasancewar da yiwuwar ta iya fahimtar da shi Al'amin ɗin. Sai dai kuma mahaifin nata kuma wanda a gaban shi ne aka yi alkawarin, kuma lalle mahaifinta mahaifi ne kamili wanda baya so ko kaɗan ya saba wani alkawari wanda ya ɗauka ya zamana cewa bai cika shi ba. Lallai akwai sarƙaƙiya cikin komawarta. Mai hali dai aka ce baya barin halinsa. Duk da izina da Allah Ubangiji ya nuna wasu Jibrin akan na kowa, amma hakan bai sa sun yi ɗamara ko yunƙurin canja halayensu ba, sai ma wani tuggu da suke shirin kafawa. Ga dukkan alamu ba su tuba ba, idan muka yi la'akari da yadda ba su da wani buri a daidai wannan lokaci sai dai su ga cewa sun kau da Karima, duk da kasancewar babu abin da ta yi a wajensu. Hakan ya nuna cewa su ba za a taɓa iya musu ba kenan dai, inda in muka yi la'akari da yadda suke ta ƙulle-ƙulle tun zamanin Hajiya Nafisa, to har gashi an zo gabar da Hajiya Nafisa ba ta ma'aikata, amma ba abin da aka fasa, kullum cikin shiri suke da ƙulle-ƙullen ta yaya za su cimma manufarsu. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duka-duka a nan sharshin na mai zo ƙarshe, sai dai a tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da ci gaban sharshin. Bisalam, huta lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Hajiya Sara da abin duniya ya rufe mata idanu, idan ta ruf a rufe suke ta kowace hanya kuma ta kowane hali. Burinta kawai a ce ta mallaki duk abin da mai girma Matawalle ya tara. Hakan nema yasa take shirya tuggu akan taya za ta kashe Hajara. Lallai abin ya yi muni da yawa, duk da kasancewar hakan da kamar wuya ya yiwu, duba da yanayi da ita Hajaran take ciki na addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala akan ya tsare ta daga dukkanin wani sharri. Babu shakka Allah maji roƙon bawansa ne, yakan amsa roƙon bawa matuƙar ya roƙe shi ta kowace irin siga. To Allah ya kyauta. A ɓangaren mahaifiyar Hajara, ba ta da wani buri face sai dai ta ga ta koma ɗakin mijinta. Sai dai tana ta fuskantar ƙalubale iri-iri ta fannoni da dama, wanda yiwuwar hakan zai iya yin wahala.